Ba zan kira shi site ba, tunda yanzu alhamdulillahi an gama gidajen, kuma ina ganin an samu gidaje kamar guda 136 a nan wurin, wanda suke gidaje ne kala daban-daban, da masu ɗaki ɗaya, da masu ɗaki biyu, da masu ɗaki uku, wanda gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shirinta na samar da gidaje ga mutanen Najeriya ta ɗabbaƙa tun 2016, wanda aka fara yi a ƙasa gabaki ɗaya. Wannan shirin, wato wanda aka yi shirya shi ya ba da gidaje kamar 5,600 da wani abu, wanda a yanzu an samu kusan 5,665 cikin 5,000 da kusan 900 ba shakka. Alhamdulillahi, an gama wannan na Kano a wannan wuri a Fanisau, wanda kamar yadda kuka gani an yi gidaje alhamdulillahi masu kyau, kuma mutane har sun fara ma tarewa a ciki a waɗanda suka siya. A nan muna da gidaje kusan 136 da aka kammala, kuma akwai wannan shine wato phase na ɗaya da na biyu, akwai na uku da za a yi shi a can a Dawakin Kudu Local Government, Dawakin Tofa kai Local Government, Katsinawa ko insha Allah. Shi ba fara ba, amma akwai site ɗin da muka samu a nan inda za a yi wannan kashi na uku. Babu shakka yin waɗannan gidaje abu ne da zai taimaka, ko in ce ya taimaka wa mutanen Najeriya gabaki ɗaya a inda ake yin su. Don a yanzu wannan gidajen, kamar yadda na faɗa, wannan guda 2,600 da kusan 65 da aka kammala, an kammala su ne a jihohi 35 na Najeriya da kuma Abuja. Jiha ɗaya ce kawai bata bayar da wajen da za a yi ba, ita ce shine har yanzu ba a yi ba, jihar Lagos. Da an fara su ma da an gama, to amma har yanzu ba su ba da filin da za a yi ba, shi yasa ba a yi na jihar Lagos ba. To alhamdulillahi, a yin wa'annan gidaje an ɗau 'yan kwangila masu gina gidaje 2,216, wanda a cikinsu sun ɗauki ma'aikata wanda ake cewa aiki na direct, ma'ana wanda yake ya shafi ginin da dole sai da shi za a yi, da kuma wanda shi ma dai ya shafa amma ba a site ɗin ake yin aikin ba, wanda sun kusan 70,000. Ma'ana banda injiniyoyi da suke kula da aikin gini, da magina da suke zuwa su gini, da wato masu aikin lantarki, da masu aikin famfo da suke zuwa su haɗa kayan famfo a cikin gini, da kayan kicin, da kayan banɗaki. To babu shakka akwai kuma wa'anda su suke sayan musu da kayayyakin aikin. To su ma kun ga an taɓa su ta wannan ɓangaren. Haka duk wanda zai yi cinikayya a nan ɓangaren, shi ma yana cikin wa'anda ake cewa indirect ɗin da suke samu. Saboda haka wannan indirect ɗin da muka faɗa da direct ɗin aka haɗa su, an samu aiki ko kuma an samu a 'yan Najeriya aiki wanda yake na kai tsaye da kuma wanda aka samar na kan cinikayya ko kasuwanci da ya ta'allaka da aikin da ake yi, na kusan mutum 70,000 da aka yi kiyasi sun mora daga cikin wannan ayyukan na gidaje. To kun ga abin alhamdulillahi, wato ba kawai wanda aka ba kwangila ba ne, a'a, ba kuma ma wanda za su sai gidan ba ne su shiga suka amfana, al'umma ce take amfana. Haka ɓangaren da aka yi sa irin wannan aikin a ko'ina ne, mutanen kusa da wurin su ma suna amfana, suna amfana haka harkar cinikayya, kuma suna amfana da wani babban abu da ma ba a cika kula da shi ba, shine na tsaro. Saboda idan aka samu mutane suna zaune ɗaiɗaiku a babu gidaje da mutane a wuri guda, shi kansa ana samun abin da yake nuna kamar wajen ya zama porous, ta ko ina sai a shiga, sai ya zama matsala ta tsaro. To alhamdulillahi, muna gode wa Allah maɗaukin sarki da ya ba da dama aka kammala gidajen nan, kuma gashi har wa'ansu ma wa'anda suka siya sun shiga. Kuma babu shakka yadda aka tsarin siyan nan kala kusan uku ne. Za ka iya siya kai tsaye, za ka iya siya ma'aikaci ne kai ta mortgage, ana ragewa daga albashi, da kuma wanda ake cewa za ka iya siya ka shiga ka rinka biyan haya, kai ne mai gida kuma kai kake biyan haya har ya ga zama naka kana ciki. To duk wannan shine tsarin da aka yi na sai da gidajen nan. Wa'ansu kuma sun riga sun biya, sun yi shiga daga cikin tsarukan nan har ma sun Sun karɓi gidajensu kuma sun fara shiga. Kuma babu shakka za mu yaba mu gode gwamnatin jihar Kano da ta samar da wannan filin da aka yi wannan aiki a wannan wuri a Fanisau. Waje gashi na alhamdulillahi, daga gani an yi aiki mai kyau, ga tituna, ga tsari na yadda aka yi wa gidajen da wato yalwa, yadda mutum ya zo zai samu gida samu ya huta kamar yadda ake so in ka shiga gidanka ka samu nutsuwa. Kuma babu shakka wannan ayyuka da ake yi, kamar yadda faɗa muku, a ƙasa gaba ɗaya abin yabawa mai girma shugaban ƙasa ne Muhammadu Buhari da gwamnatin ce ta ɗabbaka wannan aiki, kuma gashi nan har ya samu wato an yi da dama kuma za a ci gaba da yi. Da fatan Allah ya ba mu ikon kammala ayyuka irin wa'annan.